Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Firaministan Italiya ya yi murabus bayan ya sha kaya a zaɓen raba gardama kan batun kawo wasu sauye-sauye a tsarin mulkin ƙasar. Za mu kuma leƙa Ghana, inda aka shiga ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a jibi Laraba. An shiga rudani ta fuskar siyasa da tattalin arziki a Italiya sakamakon kayan da Prime Minister Matteo Renzi ya sha a zaɓen raba gardama akan wasu sauye-sauye a tsarin mulkin ƙasar. Da yammacin yau shugaban ƙasar ya buƙaci Mr. Renzi da ya jinkirta murabus ɗinsa har sai an zartas da kasafin kuɗi. Mr. Renzi dai ya yi alƙawarin yin murabus ne muddin bai samu nasara ba. Sakamakon zaɓen wata gagarumar nasara ce ga jam'in adawan ƙasar. Ga dai rahoton Muhammad Annuru Muhammad.
Yayin da Italiya ta farka tare da sakamakon ƙuri'ar raba gardama, abu ɗaya da ya fito fili, kasadar Matteo Renzi ba ta biya ba. A kan takarda dai ƙuri'a ta wasu jerin shirye-shirye ne da Firaministan ya gabatar domin yi wa majalisa garan bawul da kuma zaburar da tattalin arzikin ƙasar mai rauni. To amma mutane da yawa sun ɗauke ta a matsayin wata ƙuri'a a kan Renzi kansa da kuma shugabannin Italiya.
E lo dico a voce alta.
Ban samu nasara ba, kuma na faɗa tare da babban murya. Ina roƙonku da ku yi amanna ta cewa na yi kome da nike jin ya kamata a wannan mataki.
Wannan mutumin Beppe Grillo shine babban jigon ɓangaren gangamin neman kaɗa ƙuri'a a'a. Fitaccen mai barkwancin nan na Italiya sannan mai fafutukar siyasa ya saba taka rawar gaban hantsi. Shi ya ƙirƙiri jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta Five Star Movement, tuni ya soma kiran a yi zaɓen wuri tare da fatan karɓe iko.
A ranar Talata za mu fara bayyana shirinmu ta intanet akan makamashi da manufarmu ta hulɗa da ƙasashen waje da kuma tsaro. Muna aiki akan tawagarmu.
Yayin da ƙasa ta uku a ƙarfin tattalin arziki a ƙungiyar Tarayyar Turai ta faɗa cikin rashin tabbas tare da wannan sakamako, ƙasar Austria mai maƙwabtaka ta yi watsi da lamarin masu ra'ayin riƙau ɗin da ke shafar Turai. A can mutane sun zaɓi shugaban da ke da soyayya ga ƙungiyar Tarayyar Turai, inda suka zaɓi Alexander Van der Bellen, ɗan takarar Independent, akan ɗan takara mai ra'ayin riƙau da kuma ya ƙi shugabanni. Idan aka koma kan Italiya, mataki na gaba ga Mr. Renzi shine miƙa murabus ɗinsa. To amma haɗa gwamnatin Italiya ta 64 a ƙasa da shekara 70 ba zai kasance mai sauƙi ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dakarun da ke kawance da gwamnatin Libya mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce har yanzu suna kai farmaki a birnin Sirt. Tun farko dai wani kakakinsu ya ce sun kama birnin, wanda shine na ƙarshe da ke hannun mayaƙan IS. Watanni 7 da suka wuce ne dai dakarun sa kan suka kaddamar da farmaki a kan birnin na Sirt tare da taimakon jiragen yaƙin Amurka. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Gambia ta umarci a ba da belin ɗan siyasa nan na ɓangaren adawa Usaini Dabo da wasu ƙarin 'yan adawan 18. An same su ne da laifin shiga wata zanga-zanga da gwamnati ta haramta a cikin watan Afrilu. Sakin nasu dai ya zo ne kwanaki 3 bayan kayan da shugaba Yahya Jammeh ya sha a hannun Adama Barrow. Manuel Valls ya ce zai sauka daga kan mukaminsa na Firaministan Faransa domin neman jam'iyyarsa ta gurguzu ta tsayar da shi takara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Sanarwar da shugaba Francois Hollande ya bayar a makon jiya ne ta sharewa Mr. Valls ɗin fagen neman wannan takara. Amma fa wajibi ne ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar tasa a watan gobe. To yau ce ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Ghana kafin 'yan ƙasar su jefa ƙuri'a ranar Laraba mai zuwa. Shugaba mai ci John Dramani Mahama na fuskantar ƙalubale daga 'yan takara guda bakwai, ciki har da Nana Akufo Addo na jam'iyyar adawa mafi girma a ƙasar ta NPP. Ana dai ɗaukan Ghana a matsayin ƙasar da ta yi fice wajen kwatanta shugabanci na gari da samun ci gaban tattalin arziki a Afirka. Kade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Jam'iyyar adawa ta NPP ta dage da kamfe a babban birnin ƙasar Accra yayin da ya rage kwanaki 2 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Mutane na cike da ɗoki yayin da ƙasar ke shirin gudanar da zaɓe da ake gani zai yi zafi sosai. Duk da manyan nasarori da aka samu a 'yan shekarun da suka gabata, wasu mutane a Ghana na gani akwai abubuwa masu muhimmanci sosai da ya kamata a magance su, yayin da wasu kuma burinsu shine a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Muna son shugaban da zai zo gyara muna gari ne. Kuma dai wani shugaban dai wani mugun aniya na cikin kanka, Allah cire ya yarka wani waje kawo mai son gari da ci gaba ya yi.
Haki ne a wuyan dan kasa baki ɗaya, duk wanda ya rajista ya je ya kada kuri'arsa saboda ni shi ma ya nuna ra'ayinsa.
Allah ya sa kowa ya je wurin jefa kuri'a ya jefa kuri'a ya dawo lafiya, kuma Allah ya raba mu da wata fitina.
'Yan takara bakwai ne dai suka tsaya a wannan zaɓe, amma 'yan takara biyu na jam'iyyar NDC mai mulki da kuma na jam'iyyar NPP mai adawa ne aka fi mayar da hankali a kansu. Shekaru 4 da suka wuce ne shugaba John Mahama na jam'iyyar NDC ya yi nasarar doke abokin hamayyarsa Nana Addo Akufo na jam'iyyar NPP da ƙuri'u 'yan kaɗan. A wurin Mr. Akufo, wanda kuma ya sha kaye a zaɓen shekara ta 2008, wannan zaɓe ne na ko a mutu ko a yi rai. Kuma wannan za ta iya zama damar da yake da ita ta ƙarshe. Ɗan lokaci kaɗan ne dai ya rage wa 'yan ƙasar ta Ghana su zaɓar wa kansu mutumin da suke so ya zama shugaban ƙasar na shekaru 4 masu zuwa.
To a fagen wasanni kuma, kotun sauraron ƙararrakin da suka shafi wasanni ta tabbatar da haramcin shekaru 6 da aka yi wa tsohon shugaban hukumar FIFA Sepp Blatter na shiga duk wata harkar ƙwallon ƙafa. A 2015 ne dai FIFA ta ɗauki matakin akan Mr. Blatter bisa zargin cewa ya biya wasu makudan kuɗaɗe ga tsohon shugaban UEFA Michel Platini. Dukansu dai sun musanta zargin. A gasar Premier ta nan Ingila kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Middlesbrough da Hull City. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A waje ɗaya kuma, hukumar FA ta haramta wa ɗan wasan gaban Manchester City Sergio Aguero buga wasanni huɗu bayan da aka kore shi a wasansu da Chelsea a ranar Asabar bisa ƙetar da ya yi wa David Luiz. Chelsea ce dai ta yi nasara da ci 3-1. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan, nan gaba za ku samu kashi na huɗu na jerin rahotanni akan matan Afirka. Shiri ne da gidauniyar Bill da Melinda Gates ta ɗauki nauyin gudanarwa. Mun kwana lahiya daga nan London.
A ci gaba da jerin rahotannin da muka kira mata masu iko, wato matan da suka kai ƙololuwar aikinsu. A yau za mu gana da ɗaya daga cikin irin waɗannan mata a Najeriya.
I'm Juliet Ehimuan-Chiazor. I am a Nigerian and I'm the country manager for Google in Nigeria.
Ni ce Juliet Ehimuan-Chiazor, ni 'yan Najeriya ce, ni ce manajar kamfanin Google a Najeriya. Haka kuma ni mata ce, uwa ce, ɗiya ce, 'yar uwa ce, sannan kuma mai wa'azin Kirista ta intanet. Na yi amannar bayyana wa jama'a labarin rayuwata a matsayin gudunmawa. Duk wani darasi da aka koya ina jin yana da muhimmanci. Don haka akan gayyace ni da in yi jawabi ga matasa da ƙungiyoyi da suka hada da mutane daban-daban ko kuma a wasu lokuta mata zalla. Kuma wannan ne galibin abin da nake faɗa. Ta yaya za ka iya zama shugaban ƙashin kanka? Saboda na yi amannar za ka iya zama gwarzon kanka. Na soma ganawar gaba da gaba da mata saboda a matsayinmu na 'yan adam babu abun da zai gagare mu. Kuma wannan ganawa ce ta kud da kud a cikin wani lokaci mu yi magana akan burinsu da yadda za ka ƙirƙiri wani shiri da kuma abin da ka yi amanna da shi.
My aspiration is to just be fully
Burina shine ya kasance ina taka rawa a cikin kowane lamari, in kuma samu damar yin rayuwa yadda ya kamata a kowane ƙauli.
And to be engaged in
Sannan in kasance a cikin harkokin da za su samar da kyakkyawan lamura ga bil'adama.